Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Rai bakon duniya. To, biyo bayan saka dokan hana zirga-zirga da gwamnatin jihar Kaduna ta saka a jihar, su kuma al'ummar Sabon Garin Nasarawa sun tsinci kansu ne cikin alhini da damuwa na hallaka wasu daga cikin al'ummar unguwansu, inda tuni wasu ke kwance a asibiti ake duba lafiyarsu. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne takaddama ta ɓarke tsakanin masu aikin tsaro na sa kai wanda aka fi sani da JTF ɓangaren Makera Kakuri da kuma al'ummar Sabon Garin Nasarawa. Mun ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda abin ya faru a gabansu, inda suka shaida mana cewa masu aikin tsaron na sa kai sun gayyato jami'an 'yan sanda, inda suka buɗe ma al'umma wuta ta sanadiyar sun fito siya da siyarwa. Ga kuma yadda zanta tamu da al'umma ta kasance game da abubuwan da ya faru da su.
Muna nan cikin shago, ba mu san me ke faruwa ba, mu ba kasuwa muke ci ba. Na fito ni da abokina, muka gane harbe harbe, muna so mu gudu. Na ce me mu gudu, ya buya a jikin keke napep a nan wurin. Dan sanda yana ganin shi ya auna shi, ya kuma ya fasa civilian ne, ba wai criminal ba ne, ba makami a hannun shi, balle ce zai dora abu. Ya same a hannu a nan ya harbe shi. Na rige shi zan ɗauke shi, kaga jini a nuna, jini shi ne wannan, ga sha wando na. Na rige shi zan kai shi wani wuri, na gaba zan ya bar shi mu shiga cikin wani gida muka gudu. Me muka yi to?
Wannan abu da ya faru, ana cikin cin kasuwa a nan bakin dogo Tirkaniya na Mande, sai ga 'yan JTF din Makera sun zo. Da suka zo suka kama dukan mutane, aka kwakora su da gudu. Suna zuwa sai suka je suka kawo 'yan sanda. Da 'yan sandan nan suka zo, ba tambaya ba komi, sai suka kama dukan mutane, suna tattaka tumatir, suna ta hantsali da menene. Zuwa can an jima sai ga sunan sun ƙara dawowa. Da suka dawo suka zo suka fara ta harbin jama'a da kar mai uwa jawabi, suna ta harbin mutane, suna ta harbin mutane. Ga shi za sun kashe mana wajen mutum bakwai.
Mu dai kayan miya aka zo na ana siyarwa da ɗan kayan shinkafa, mun zo muna siya. 'Yan JTF ɗin Makera Kakuri suka zo suka fara dukan jama'a, mata masu ciki duk sun faɗi a kasa. Bayan yara sun bi su da gudu sun tafi, sai suka je suka kwaso mana 'yan sanda, suka zo kawai suka yi ta harbin mutane from nowhere. Yanzu mutum bakwai sun mutu. Yanzu kani na gashi nan mun ɗauko shi mun kawo gawan shi.
Mun garzaya gidajen waɗanda suka rasa rayukansu domin cin ta bakin iyalansu.
Sunana Umaru Babangida.
Menene alaƙanka da shi wannan mamaci?
Ni na haife shi.
To, yaya aka yi wannan abu ya faru?
Yana kasuwa aka buga mai aka ce an kashe shi. Zo zai wuce ne ana cin wannan yar kasuwa da aka dan da jawo lokacin bakin dogo ake cin kasuwa, to shine shi kuma ya zo zai wuce suka harbe shi. Su yan ƙarin JTF na Makera.
Suna na Karimatu.
Menene alaƙanki da shi wannan mamaci?
Ɗana ne.
Kun samu labarin wato rasuwansa, ya aka yi wannan abu ya faru?
To, ni wallahi ina gidan biki, ban san abin da ya faru ba dai. An ce ya zo wucewa ne ka harbe shi. An ce dai da 'yan sanda dai da 'yan ƙato da gora.
Shi kuma Malam Idris Abdullahi tare da uwar gidansa Ummul Kulthum sumewa suka yi ta sanadiyan jefa musu barkonin tsohuwa da aka yi. To, bayan sun farfado mun garzaya domin jin ta bakin su game da abubuwan da ya faru da su.
To, wani ƙarin bayani za ka yi mana duba da cewa an ce kai ma kana cikin wayanda suka suma sakamakon wannan tarzoma da ya dan faru a unguwanku?
Abin da dai za a ji a bakina kuma abin da na sani, an yi wani ɗan kasuwa yau ana sayar da sayarwa a layin mu nan haka. Akan haka ɗin nan can sai mun ji ana haya-haya. To, haya-haya wannan an yara su dai na samari mun to me ne ya faru haka ɗin nan dai ba mu dai na gani ba, amma dai ana haya-haya, a gudu nan yara su gudu nan, samari su gudu nan, su gudu nan. To shikenan, an jima dai sai an buga tear gas. To, tear gas ɗin ma ni ba zan iya ba da cewa ko shi su wa suka buga wannan tear gas ba, amma dai ya shiga mana a nan, a nan nake zaune, wannan ma wurin zama nan nan sai abin ya shiga mana a bayan gidan mu nan ya faɗi. To, daga nan sai ga nan sai abin ya ɗauke ni gaba ki da hankali na babu.
To, Mama Umma Kaltum, mun ji yanzu aka dawo da ke asibiti. Wani ƙarin bayani za ki mu masu kallo da saurare game da abin da ya faru?
Wanda ya faru dai, ina nan ina zaune, har na kira fura wuta ina zaune, sai gashi nan ina jin wani hayaki yaki menene, ashe tear gas da an je an jefa mini a cikin filin gida. Gashi nan ina da hawan jini, gashi nan ƙirji ba lafiya.
Su waye suka jefa?
Yan banga sun jefa na Makera, su ne sun jefa.
Ni ina tsakar gida tare da sauran 'yan uwana, iyayena suna ɗaki, sai muka ji ihu. Mamana tana ta ihu. Shigo wanda muka yi sai muka tarar ta suma. Mahaifinmu shi ma yana ɗaki, shi ya ma kasa fitowa daga ɗakin.
Shi kuma Comrade Nuhu Muhammad, wanda aka fi sani da Marafan Nasarawa, ya tofa albarkacin bakinsa ne game da abin da ya faru a wannan unguwar.
To gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun bakin ciki ne ƙwarai ya faru da mu a wannan anguwa, domin abin da aka sa doka a kai shine Corolla ko bata kashe mu ba, ga kuma ammunition ya kashe mana al'umma. Abun bakin ciki ne ƙwarai da gaske. Akwai wata kasuwa, kasuwar Monday da ake ci kowane ranar Litinin. Wancan satin sun je an kore su a wurin.
Wannan satin sun sake zuwa aka kore su. Masu sai da hatsi da wake da shinkafa da kayan miya sai suka tsaya a bakin dogo na wannan anguwa suna sayarwa mutane domin an roƙe su don sayar musu. To suna cikin sayarwa, akwai yan JTF na nan anguwan sun ƙyale su tunda sun ga mutane suke roƙo don su sayar musu. To yan JTF na Makera sai suka hauro, suka zo suka ce sai su tashi. Da ma bayani suka yi da sauƙi, amma ba bayani ba ne, sai suka fara da wulaƙanta mutane da duka. To su kuma sauran al'umma da suke sayan wannan abubuwa wajen mutanen, su ma suka fara mai musu da martanin wannan duka da suke wa mutane. To ganin haka sun ga ƙarfin, sai suka koma suka yabo 'yan sanda kamar guda huɗu. 'Yan sanda na zuwa, su ma ba su bincika komai ba, sai suka yadda da abin da JTF na kawai ta faɗa. Kawai suna zuwa suka kwanta suka buɗe mutane wuta, wanda ba binciki komai ba, ba binciki me ya hasa da haka ba, wanda har kawo sanadiyar mutuwar mutum shida, kuma bila adadin suna nan asibiti a kwance.
To daga bisani muka ji ta bakin Alhaji Khalil Idris, wanda shine sarkin sabon garin Nasarawa, inda ya nuna mana bakin cikinsa game da abin da ya faru a unguwansa.
To a lokacin mu dai ina cikin gida ma ina meeting da masu unguwanni kan wani assignment da hakimi na ya kira ni ya bani. Harbi nake ji, harbi nake ji, harbi nake ji. Shine ni da wasu unguwanni na muka tafi. Ko da muka je sai dai ga jini a ƙasa. Already wasu ma an ce mun sun mutu. Har yanzu dai da ban iya cewa actual ga mutane da suka mutu ba, amma dai suna cewa huɗu, suna cewa biyar.
To daga ƙarshe muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna game da abin da ya faru a unguwar na Nasarawa.
Sunana ASP Mama Jalige, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Hakikanin gaskiya, jiya da misalin ƙarfe 11:30 mun samu labarin cewa an buɗe kasuwar Monday. Duba da cewa gwamnatin jihar Kaduna ta hana cinkoso da kuma cuɗanyen mutane a wuri guda, wannan doka tana nan tana aiki, shi yasa jami'an tsaron 'yan sanda suka garzaya wurin saboda su je su watsa mutanen da ke cin kasuwa a wannan wuri. Ko da suka isa wurin, sun je sun aiwatar da abin da ya kamata su aiwatar, sun watsa mutanen sun tafi daga wannan kasuwar Monday din. To amma daga bisani sai suka je suka sake kafa wata kasuwa a Tirkaniya, wanda mu daga ɓangaren jami'an tsaro bamu da ma wani labarin cewa sun kafa wata kasuwa a wurin. Sai mutanen Civilian JTF, wato 'yan kato da gora kenan na wannan yankin, sai suka yi ƙoƙarin su watsa su ba tare da masu sanar da 'yan sanda ba. To daga nan sai suka samu problem, suka samu matsala tsakanin su masu cin kasuwa da matasan wurin da kuma su 'yan kato da gora, wanda har ya kai ga an yi ta jefe-jefe da sauransu. To nan muka samu labarin cewa ga abin da ke faruwa, ba mu yi kasa a gwiwa ba, muka tura jami'an tsaro wurin saboda su je su kwantar da tarzomar da take faruwa a wannan wurin, wanda sun je sun yi haka babu wata matsala suka dawo. A halin da ake ciki, mun samu labarin cewa akwai wasu rayuka da aka rasa a wannan wuri, wanda muna nan muna kan bincike. A halin yanzu mun kama wasu daga cikin yara da suke da hannu a ciki, muna nan muna kan bincike. In Allah ya yarda, nan gaba duk abin da halin bincike ya nuna za mu nemo ku kuma mu sanar da ku in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya